Alhadisu thalisa ashara, hadisi na 13. Ana bi Hamzata, an karbo daga baban Hamza, Anas bin Malik, Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, ya da Allah tabbata a gare shi, khadim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai yi wa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi hidima. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku baya cika, hatta yuhibbu li akhihi, har sai ya so wa ɗan uwansa, ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so wa kansa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin hadisin. La yu'min, la yaktamilu imani, imanin ɗayan ku baya cika, li akhihi ay fil Islami, ay a cikin musulunci. Sharhul hadith, bayani akan wannan hadisin. Yu'allimuna rasulul Hakim, manzanmu mai hikima yana sanar da mu, kaifa yakunu al-imanul kamil, ta ya imani zai kasance cikakke, wasuluku dayyib, da shiga cikin tsarkake abubuwa, wa kaifa yakunu ta'amuluna ma'al ghayr, da ya mu'amalar mu za ta kasance da wasu. Wa hada yakunu bil mahabbati sadiqa, haka nan da ya zai kasance mutum ya samu soyayya ta gaskiya, alqa'imatu ala isar, da tsayuwa akan zabi da girmamawa da falalarsa, wa ta'awun, da taimakekeniya, wa daharatul qalbi, da tsarkake zuciya, min alhiqdi, daga ruku, daga makiya da yan adawa, wal hasadi, da hasada. Fala yaktamilu imanu ahadin, imanin ɗayan ku ba zai cika ba, illa idza tamanna li akhihi khaira was sa'ada, sai dai idan yana ji wa ɗan uwansa daɗin alkhairi da rabu, kama ya tamanna hadha li nafsihi, kama yadda yake so ya ji wa kansa daɗi, wa yakrahu lahu sharra, kuma sannan ya ƙi wa kansa shari, kama ya karahu li nafsihi, kama yadda yake ƙi wa kansa. Fa iza hasanatul alaqatul insaniya, idan alaƙar mutum ta zama ta yi kyau, bainan nasi, tsakanin mutane, ashu hafi amnin wa salami, sai rayu a cikin su cikin amana da aminci. Wa ma shadda hajatuna ila hazihi al-akhlaq, mafi tsananin abin da ke cikin bukatunmu na wannan ɗabi'un alhamida, ababen yabo, khasatun, keɓantattu ne, wa nahnu al'an, mu kuma yanzu, fi asrul mada, a cikin zamanin da ya wuce, wal ananiya, da ganin aibin mutane. Walam yazkur Rasulullahi aljanibul akhar min alhadis, mazala tsira da mace Allah sabbata a gare shi bai ambaci wani ɓangare ba kuma daga cikin wannan hadisin, wa huwa shine wa yakrahu li akihi, ya kiwa dan uwansa, ma yakrahu li nafsihi, abin da yake kiwa kansa. Iktifa'un bima huwa dabi'un, ya rinka canzawa abin da ya kasance ɗabi'a ne, fi nafsil insan, a cikin rayuwar mutane. Faman ahabba shay'an, wanda yake son wani abu, kariha naqidahu, sai ki hukunta shi. Wal hadisu sharif, hadisi mai girma, yushiru ila al-ukhuwatul insaniya bainal bashari, yana nuni zuwa ƴan uwantakan mutane tsakanin mutane. Wa annan nasa jami'an, cewa mutane gaba ɗayansu, ikiwatun fillahi, ƴan uwa ne a cikin Allah. Fa kulluna li Adam, dukkanmu daga Adam muke, wa Adamu min tirabin, shi kuma annabi Adam daga ƙasa yake. A durusul mustafadatu min hadis, darussan da an fa'idanci da su a cikin wannan hadisin: al-islam, musulunci, da'awatun insaniya, shi kira ne, kiran mutum yake, misali alhubbu wat tarahim, zuwa soyayya da jin kai. Athani, na biyu, naqisu imanuhu, abinda ke rage imaninsa, man yakrahu alkhaira li ghairihi, wanda bai so wani ya samu alkhairi. Athalis, na uku, sa'adatul muttami fi rabon mutane da suka samu a cikin tattaruwarsu, fi hubbina da akirin, a cikin abin da suke soyuwa a cikinsa na lahira. Al-rabi, na huɗu, kullul khalqi ikwa, dukkan halittu ‘yan uwa ne. Al'abu wahidun, Uba ɗaya, wal am wahidin, uwa ɗaya. Alkhamis, na biyar, bil hubbi, da soyayya ne, naqdi alal hiqdi, muke hukunta wanda suke ƙin mu, wa nazarul amal, kuma muke girbar ayyukanmu. On the authority of Abu Huraira, may Allah be pleased with him, who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, part of the perfection of one's Islam is his living that which does not concern him. A Hassan good hadith which was related by Tirmidhi and others in this fashion.